Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Kurjin haka sai Gimbiya Malina ta bushe da dariya, dariyar farin ciki, sannan ta ce, "Ya kai mabocin kyawu, hakika ka yi gaskiya, don haka yanzu zan fayyace maka sirrin da babu wanda ya san shi a kaf duniyan nan. Ka sani cewa fiye da shekaru 5 baya, na yi bincike a cikin sha'aninmu na tsafi, na gano cewa duk duniya babu wata mace mai kyau kamata face Gimbiya Lazira. Tun daga wannan lokaci na ƙirƙiri wani sihiri, na sanya wani hijabi a fuskata yadda babu wanda zai iya ganin cikakken kyawuna face iyayena. Na yi kishi kuma na yi baƙin ciki da na gano cewa Lazira na da kyawu irin nawa. Ta samu ɗaukaka sama da ni saboda girman ƙasarta da kuma ƙarfin mulkinta. Wannan shine dalilin da yasa labarin kyawunta ya bazu a ko'ina a duniya sama da nawa. Mai biye mana baya ita ce Gimbiya Ilmira. Ka sani cewa a rayuwata ban taɓa yin soyayya ba, kuma ban taɓa ganin saurayin da ya burge ni ba. Sai yau ɗaya sa'ad da na ga wani kyakkyawan saurayi a cikin madubin tsafina a shekarar da na fara ganin Gimbiya Lazira. Wannan saurayi dai na gano shi ne a can cikin wani birni da ake kira Damsur a yankin ƙasar Lambaragas, inda Gimbiya Lazira ke mulki. Shi da wannan birni na ma'abota addinin Musulunci ne. Sunan mahaifiyar wannan kyakkyawan saurayi Rashidat, kuma sunan sarkin garin su Maharas. Ko da Malina ta zo nan a zancenta, sai jarumi Uzairu ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Kawai ki ce ni ne saurayin da kike so, menene abin ɓoye-ɓoye? Yanzu yaya aka yi ni na sami damar ganin cikakken kyawunki?" Uzairu ya tambaya yana mai ƙura mata idanu. Malina ta yi murmushi wanda ka iya firgitar da ɗa namiji saboda azabar kyawunta, ta ce, "Saboda na yaye maka wannan hijabi mai ɓoye kyawuna. Ya kai Uzairu, shin kai ma kana sona kamar yadda na ji ina ƙaunarka a zuciyata?" Uzairu ya maida mata da martanin murmushi ce, "Ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ni tuni ma na tsunduma a kogin tunanin wata sabuwar rayuwa wacce za ta iya zuwa mini nan gaba, kuma zan iya kiranta a matsayin mafarki. A cikin mafarkin an nuna mini cewa na zamo angon taurari biyu masu tsananin haske. Babu maimai waɗannan taurari ba kowa ba ne face Malina da Lazira." Ko da wannan batu sai Malina ta miƙe zumbur, ta daka tsalle, ta rungume jarumi Uzairu cikin tsananin farin ciki. A daidai lokacin ne aka banko cikin tantin, sai suka ga ashe jarumi Zuhur ne, fuskarsa a cike da murmushi. Kawai sai dube sai ce, "Haba, ni kam jikina ya bani lalle akwai ƙauna." Su duka sai suka bushe da dariya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Malina da jarumi Uzairu bayan sun haɗa kai bisa magance matsalar da ke gabansu. Al'amarin Yarima Mosaic da Gimbiya Ilmira kuwa, bayan sun rabu da su Uzairu, sai ta ja shi ta kai shi can cikin fadarta ta cikin kogon dutse a cikin wannan daji. Da zuwa ta sa aka kawo musu abinci da abin sha suka kimtsa cikinsu. Bayan sun naɗu sai ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, yanzu menene a ranka dangane da wannan shawara wacce Gimbiya Malina ta kawo mana?" Yarima Mosaic ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "A tunanina da kuma hangina ba mu da wani zaɓi face amfani da wannan shawara. Domin idan kika nutsu bisa bayanan da ta yi mana, babu abin da ta faɗa wanda ya kasance ƙarya. Tabbas iyayenmu azzalumai ne, kuma son zuciya ne yasa suke son su mallaki Gimbiya Lazira maimakon su haƙura da iyakar tasu dukiyar da mulkinsu. Idan baki manta ba, Lazira ba ta taɓa tunanin ta wulaƙanta iyayenmu ba, har sai bayan da suka zauna su uku suka tattauna akan yadda za su ga bayanta. Gashi har yau har gobe ba su da wani abu wanda zai tabbatar masa da cewa za su iya samun nasara a kanta, sai dai ma su yi ƙoƙarin kare kansu bisa wulaƙancin da take shirin yi musu. Hakika babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Saboda son sa nema muka sai da rayuwarmu muka baro ƙasashenmu. Amma tun farko inda mun yi tunani mun gano cewa iyayenmu na da laifi bisa wannan al'amari, da ba mu fito ba. Ita kuwa Gimbiya Lazira a halin yanzu tausayinta nake ji, domin ta ɗauki dukkanin yardarta ta bai wa Boka Makanun.
Alhalin bata san cewa shine babban maƙiyinta ba a duniya ba, tunda shine ya kashe mahaifinta, kuma yanzu ba komai yake hari ba face karagarta da kuma ita kanta. Kurji wannan batu sai Gimbiya Ilmira ta kaɗa kai game da ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Hakika na gamsu da duk bayananka, kuma daga yau na daina gaba da jarumi Uzairu. To amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Yanzu kai a tunaninka kana ganin cewa za mu iya sato waɗannan abubuwa guda uku na iyayenmu?" Muzek ya murmushi ce, "Haba Ilmira, shin kin manta ne an ce da ɗan gari akan ci gari? Ai tun da dai mu ukun nan duk mun san sirrin iyayenmu, dole ne mu yi tunanin hanyar da za mu bi mu raba su da waɗannan abubuwa. Ƙwarai kuwa ka zo da hujja mai ƙarfi." Haka dai Ilmira da Muzek suka ci gaba da hira har barci ya kwashe su ba su sani ba. Al'amarin Zauro kuwa, bayan ya fito daga cikin tantan su Uzairu, sai ya je ya zauna a waje ɗaya. Ya yi tagumi inda ya shiga tunani mai zurfi, ya kuma tsinci kansa a cikin matuƙar damuwa da tsananin baƙin ciki. Abu na farko da ya fi damunsa shine batun Gimbiya Lazira, wacce halin yanzu yake ganin cewa in dai bai yi da gaske ba za ta fi ƙarfinsa. Tun daga shi ta fara soyayyar sirri da jarumi Uzairu. Dama tuntuni ya fara zargin hakan, sai gashi kuma yanzu ya sami tabbaci. Hakika in dai Uzairu na raye a duniya, ba shi ba mallakar Lazira. Abu na biyu shine batun mahaifinsa Boka Makanun. Ko kaɗan Zauro bai yarda cewa jarumi Uzairu zai iya zuwa har tsibirin Azarul Makdur ba ya ɗauko akwatin ruhin Makanun, domin ya tabbatar da cewar abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya zan iya hallaka jarumi Uzairu sannan na hallaka mahaifina? Zauro ya tambayi kansa cikin zuciya. Hanya ɗaya ce kaɗai zan bi na sami waɗannan nasarar. Dole ne na mallaki rawanin tsafi, kwagirin tsafi da alkyabbar tsafi na sarakunan nan uku. Ta yaya zan iya mallakar waɗannan abubuwa uku? Dole ne na bar abin a cikin zuciyata har zuwa lokacin da gaba ɗayanmu za mu sami nasarar ɗauko waɗannan abubuwa uku, sannan na shammace su na sace su na gudu. Ko da Zauro ya zo daidai nan a zancensa, sai Amfal da Amaru suka zo gare shi. Da zuwa suka sami wuri kusa da shi suka zauna. Tsawon lokaci ɗayansu bai ce ƙala ba, daga can sai Amfal ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai Zauro, yanzu mu menene matsayinmu a cikin wannan tafiya? Ka sani cewa ba mu baro birnin Lambar Gas ba, ba don komai ba sai don kuɗin ladan da Gimbiya Lazira ta faɗi za ta bayar ga wanda ya zo mata da sarakunan nan uku. Yanzu gashi an sauya manufar wannan tafiya, cewar maimakon a sato sarakuna sai dai a sato ababen dogaransu na tsafi a lalata su. To bayan an sami nasarar hakan, mu menene makomarmu? Ya kai boka ɗan boka, kai sanin cewa mu dai babu wanda muka yi da shi a cikin wannan tafiya face kai. Lallai za mu kasance masu biyayya a gare ka. Abin da muke roƙo a gare ka shine duk abin da za ka yi ya kai ya kawo, kar ka bar mu a cikin asara." Yayin da Amfal ya zo nan a zancensa, sai jarumi Zauro ya kece da mahaukaciyar dariya har da faɗuwa ƙasa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Amfal da Hamaru mamaki kenan, suka kasa cewa komai, suka ci gaba da kallonsa kawai. Sai da Zauro ya gaji da yin dariyar, sannan ya haɗa fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa, sannan ya dubi Amfal da Hamaru ya ce, "Kada ku sami damuwar komai, ku sani cewa wannan dariya da kuka ga ina yi ba ta komai ba ce face farin ciki bisa jin cewa za ku bani haɗin kai. Na yi muku alƙawari in dai kuka yi duk abin da na umarce ku, za ku sami mulki da dukiya irin wacce ba ku taɓa tsammanin samu ba a rayuwarku. Ko da jin haka sai Amfal da Hamaru suka yi murmushi a tare, kuma cikin haɗin baki suka ce, "Tabbas za mu kasance masu ladabi da biyayya a gare ka." Wannan shine abin da ya faru a can daji yayin da zaratan jarumai suka haɗu da 'ya'yan sarakuna uku waɗanda aka shirya tafiyar sato iyayensu. A can birnin Lambaragas kuwa, yau kwana 7 kenan da tafiyar zaratan jarumai domin sato manyan sarakunan duniya guda uku. Ya rage saura kwana 33 wa'adin da aka ɗebar musu ya cika. A wani rana ta bakwai ne Gimbiya Lazira ta bayyana a fadarta cikin tsananin farin ciki. Al'amarin da ya jefa dukkanin fadawanta cikin mamaki kenan, domin ba su san dalilin yin farin cikin nata ba. Zaman take da wuya a kan karagar mulki sai ta sa aka kirawo shugaban gidan kurkukun ƙasar, wani barde wanda ake kira Karuba. Karuba na cikin gidan kurkukun a bakin aikinsa, sai ga manzo ya zo bisa doki a sukwane. Da zuwa ya sauka daga kan dokin, ya zube gabansa ya ce, "Ya kai Karuba, kai sanin cewa Mai girma sarauniya ta ce, duk abin da kake yi yanzu ka bar shi ka hallara a fadarta. Kurji wannan saƙo sai jikin Karuba ya kama tsuma, ya dubi manzo ya ce, yau kuma wani laifi ne wa sarauniya ta turo a kira ni da gaggawa haka? Manzon ya ce, ai babu wani laifi da kai mata, asali ma yau dai sarauniya cikin ɗimbin farin ciki take mara misaltuwa, kuma babu wanda ya san dalilin haka. Ko da jin haka sai Karuba ya miƙe da sauri ya yi shiri, sannan ya bi manzo zuwa fada. Yayin da Karuba da manzo suka iso fadar, sai suka iske mutane cikin walwala da farin ciki mara misaltuwa. Wasu sai tiƙar rawa suke yi saboda murna, kai wasu ma hauka suka kama yi. Makaɗa da mawaƙa kuwa sai aikinsu suke kawai domin abin nema ne ya samu. A ɓangare guda kuma dukiya ce a zube tsibi-tsibi iyakar ganin idanu, babu mai rabawa sai dai kawai mutum ya je ya kwashi iyakar iyawarsa. Nan fa fadar ta hargitse da kokawa da hayaniya. Ita kuwa sarauniya Lazira sai ta ƙyalƙyale da dariya take saboda ganin yadda mutane suka ɗimauce a kan dukiya suna ta kokawa da junansu, wasu ma har doke-doke suke da bangaje juna. Sai daga ga mutum ya yi dakon dukiya mai yawa wacce ba zai iya ɗauka ba. Na rinjayarsa yana faɗuwa. Ƙofar shiga fadar kuwa ta toshe saboda jama'ar da ke shige da fice da guje-guje. Sa'ad da Karuba da manzo suka ƙaraso, sai dakaru suka buɗa musu hanya da ƙarfin tsiya, sannan suka sami damar shiga cikin fadar. Da zuwa sai Karuba ya gurfana a gaban Gimbiya Lazira ya kwashi gaisuwa gami da amsa kira. Lazira ta dube shi a tsanake ta ce, ya kai Karuba, kai sani cewa ban kira ka nan ba sai domin ina son ka je ka fito mini da dukkanin manyan ɓarayin ƙasar nan waɗanda suka addabi jama'a da sace-sace, ka zo mini da su nan yanzu-yanzu. Lallai a cire musu sarƙoƙin jikinsu daga yau ɗin nan. Na yafe musu dukkanin laifin da suka aikata a baya saboda farin cikin da nake ciki. Yayin da Karuba ya ji wannan batu na sarauniya sai gumi yake to masa. Hankalinsa ya dugunzuma ya sake yin sujada a gare ta ce, ya shugabata, shin kin manta ne cewa waɗannan mutane suna da haɗarin gaske? Su ne fa masu tara fatake a cikin dazuzzuka su kashe su su ƙwace dukiyansu. Su ne masu zubar da jinin jama'a dare da rana a cikin ƙasarki. Lazira ta murmushi ta ce, duk na san da haka, kuma na umarce ka da ka je yanzu yanzu ka zo mini da su gaba ɗaya. Karuba na rawar jiki ya miƙe da sauri ya fice daga cikin fadar. Cikin abin da bai fi rabin sa'a ba sai ga Karuba tare da manyan shugabannin 'yan fashin, kimanin mutum 20,000. Kallo ɗaya mutum zai yi wa 'yan fashin ya san cewa sun cika azzalumai, domin ko kaɗan babu alamar tausayi a fuskokinsu, sannan ga su da girma, kwarjini da ban tsoro. A lokacin da aka shigo da su cikin fadar sai
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.